الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد ونبيك ورسولك النبي الأمي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, masu girma sakataren gwamnatin jihar Katsina, mai girma Khalifa na Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, Sheikh Muhammadu Mahi, wanda ɗan uwansa Sheikh Muhammadu Quraish ya wakilce shi a wannan taro, shugaba kuma khalifa na Tijjaniya na Najeriya, mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, mai girma Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi, masu girma, mai girma babban limamin masallacin Katsina Sheikh Malam Mustapha, shugaba na wannan taro na ƙasa baki ɗaya wanda muka asasa wannan taro muka zo wannan wuri, shugabanninmu da shehunanmu na Katsina wanda su ne suka jagoranci wannan taro a mataki na jiha, da sauran manya-manyan baƙi da shehunanmu da suka zo daga ko'ina a duniya da kowace jiha a Najeriya, da sauran almajirai, alaramomi, shehunai, almajirai, sauran jama'a na Najeriya baki ɗaya na wannan Tijjaniya na Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, yau ba mu da kalmar da za mu faɗa sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mana wannan ɗimbin albarka a jihar Katsina. Wannan albarka ce Allah ya kawo mana, makarantar Alkur'ani, shehunnai, malamai, alalammomi sun zo ƙasanmu sun mana addu'a, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Wanda suka asasa wannan taro muna godiya, Allah ya saka muku da mafifita alheri. Shugabanni, Allah ya saka muku da alheri. Mu a jihar Katsina babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode ma Allah. Allah yana ansa addu'o'in bayin shi, Allah yana ansa addu'o'in malumanmu. Yau maganar tsaro a jihar Katsina, Allah na kawo mana sauƙi, kullum sauƙi muke samu a jihar Katsina. Muna roƙon ku al'umma, kuma muna godiya ga wannan addu'a da aka yi mamu. Allah ya kawo mana da wannan zaman lafiya da muka fara samu a jihar Katsina. Allah ya dawo mana da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah ya dawo mana da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Shugabanni da muke shugabanci, muna roƙon ku addu'a. Allah ya ƙara mana imani da tausayin talakawa a zukatanmu. Domin sai da imani, sai da tausayi ake iya yin adalci ga al'umma. Kuma ina tabbatar ma al'umma, mutanenmu musulmai na wannan ƙasa tamu, cewa babu abin da zai taimaki musulunci sai mu haɗa kanmu, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Muna taimakon junanmu, muna son junanmu, muna ƙaunar junanmu. Allah ya ƙara mana son junanmu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga shugabanni da suka zo daga ko'ina a duniya. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya maishe su gidajensu lafiya cikin aminci. Duk wa'anda suka zo bakinmu muna godiya, Allah ya maida ku gida lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaga darajar musulunci.
Allah ya ɗaga darajar shugabanni na musulunci, shehunanmu Allah ya ɗaga darajar su, ya haɗa kawunan su, malumanmu Allah ya ɗaga darajar su, Allah ya haɗa kawunan su, mu magoya baya Allah ya ɗaga darajar mu, Allah ya haɗa kawunan mu. Muna ba kowa fata alheri. A madadina da gwamnatin jihar Katsina, mun gode ma Allah, muna muku fata alheri, muna fata Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi